To a labaran za ji cewar ƙungiyar ƙwadago ta musanta rahotannin da ke cewar ita ce ta shirya zanga-zangar da za a yi a faɗin Najeriya. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta gargaɗi makarantu masu yi wa ɗalibai ƙarin kuɗin makaranta da gangan. Sannan gwamnan Kano ya gargaɗi masu share sare bishiyoyi ba tare da samun izinin mahukunta ba a jihar Kano. Sannan a ƙetare za a ji cewar Amurka ta ce dakarunta za su kammala ficewa daga Jamhuriyar Nijar a farkon watan Agusta mai kamawa. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba ta bawa ranar samu 18 ga watan Muharram 1446 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 24 kenan ga watan Yuli na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta ce ba ita ce ta shirya zanga-zangar da ake shirin yi a ranar 1 ga watan Agusta ba. Ƙungiyar ta da cewa ba za ta iya janyewa daga gwada zanga-zangar ba, kuma ba ita ce ta shirya ta ba. Tana mai da martani ne kan wasu rahotanni da ke yawo da ke cewa ta janye yin zanga-zangar, kenan ba ta cikin waɗanda za su yi wannan zanga-zanga da matasa suka shirya. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa, Kwamar Joe Ajaero, ƙungiyar ta shawarci gwamnatin tarayya da ma gwamnatocin jihohi da su saurari koken al'ummar Najeriya ta da kawo ƙarshen taɓarɓarar arzikin ƙasa ba ta da ɓata wani lokaci ba. To nan ma dai cikin labaran ƙasa na ƙetaren, tsagin marasa rinjaya zauren majalisar wakilai ya buƙaci gwamnatin tarayya da sasanta da masu yunƙurin shi zanga-zanga a ƙasar domin magance kokensu. Yayin hirarsa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala wani taro a Abuja, shugaban tsagin marasa rinjaye a majalisar, Kingsley Chinda, ya nuna rashin alfanun yin zanga-zangar, musamman a wannan lokaci da wasu ɓangarori na ƙasar nan ke fama da ƙalubale na rashin tsaro. Mr. Chinda ya yi kira gwamnatin tarayya ta rungumin amfani da tsarin maslaha wajen magance matsalar rashin tsaro a Najeriya. Shugaban ƙungiyar gonan kudu maso gabashin ƙasar nan, Hope Uzodinma, ya shawarci masu shirin zanga-zangar nuna damuwa kan tsadar rayuwa a ƙasar nan da su jingine aniyar tasu sakamakon fargabar kada wasu miyagu su yi amfani da damar wajen cimma manufarsu. Sanata Uzodinma, wanda ya ce 'yan ƙasa suna da 'yancin yin zanga-zangar lumana, ya ce har yanzu an rasa gano mutanen da suka shirya zanga-zangar da ake shirin yi. Daga nan sai ya kira ga daukacin 'yan Najeriya da su kare ƙasar nan daga fadawa hannun mutanen da suke makiyanta ne. Majalisar Sasanta Matsalolin Ma'aikata da Gwamnati, JNC, reshen jihar Kano ta buƙaci jihohi da gwamnatin tarayya su daidaita tsara mafi ƙarancin albashin ma'aikata domin tabbatar da kammala aikin aiwatarwa a kan lokaci, tare da baiwa ma'aikata damar samun sabon mafi ƙarancin albashin cikin sauri. A wata sanarwar manema labarai da aka fitar, shugaban majalisar sasanta matsalolin ma'aikata da gwamnati kuma da Hashim A Sale ya yaba wa gwamnatin tarayya da shugabannin kwadago bisa amincewa da sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa naira 70,000. Sale ya buƙaci shugaban ma'aikata na jihar Kano, Abdullahi Musa, da ya fara tattaunawa kan yarjejeniyoyin gwamnati da ɓangaren kwadago domin aiwatarwa a matakin jiha. Bugu da ƙari, JNC ta shawarci gwamnatoci da su bullo da tsare-tsare don daƙile hawar farashin kayayyaki domin tabbatar da mafi ƙarancin albashin ma'aikata ya amfane su. A ƙarshe ya yi kira ga ma'aikata da su sake sadaukar da kansu ta da mara wa gwamnati baya wajen gudanar da nagartattun ayyukan hidimtawa al'ummar Najeriya. To ita kuwa ƙungiyar masu buƙata ta musamman da ke arewacin ƙasar nan ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan magance matsalar rashin tsaro da kuma halin kunci da al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da fuskanta. Shugaban reshen ai ƙungiyar kenan reshen arewacin ƙasar nan, Yarima Suleiman Ibrahim ne ya bayyana haka daidai lokacin da ƙungiyar ke shirin gudanar da taron yi wa ƙasa addu'a ƙarshen mako a jihar Kaduna. Yarima Suleiman Ibrahim ya ce halin rashin tsaro na shafar masu buƙata ta musamman kai tsaye. A don haka ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan magance wannan matsala kamar yadda ya bai. A ƙarshen mako ne ƙungiyar masu buƙata ta musamman reshen arewacin ƙasar nan ta shirya gudanar da babban taron yi wa ƙasa addu'a kan halin da aka tsinci kai a ciki. To a wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta gargaɗi shugabannin manyan makarantu a ƙasar nan kan yin ƙarin kuɗin makaranta da gangan, biyo bayan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na ɓullo da tsarin ba da lamunin karatu ga ɗalibai.
Gargaɗin na ƙunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Comrade Okunomo Adewumi, wadda aka fitar da ita bayan kammala taron kolin ƙungiyar karo na 74 wanda aka nan Kano. Mr. Adewumi ya ce duk wata makaranta da aka samu da yin ƙarin kuɗin makaranta za ta fuskanci fushin ƙungiyar ɗalibai ta hanyar tattara kan ɗalibai domin yi wa makarantar bore. Shugabancin ƙungiyar ɗalibai ya ce a shirye yake fito na ya fito na fito da duk wata makaranta da aka samu tana ƙarin kuɗin makaranta da sunan fakewa da tsarin bada lamunin karatu ga ɗalibai. Yanzu haka an zartare kuɗaɗen alawus na ɗalibai 'yan Najeriya da ke karatu a ƙasar Rasha da Morocco da Algeria da kaso 12.7 cikin 100. Gwamnatin tarayya ta na ministan ilimi na ƙasa, Farfesa Tahir Mamman, ne ya bayyana haka a yau, wanda ya alakanta ɗaukar matakin da ƙalubalen tattalin arziki da Najeriya ke ciki. Idan za a tunawa, jaridar Punch ta wallafa wani rahoto wanda ya da ɗalibai 'yan Najeriya da ke karatu a ƙasashen Rasha da Morocco da Algeria da ƙasar Sin da Hungary da sauran wasu ƙasashen ƙetare ke kokawa kan yadda a biyan su kuɗaɗen alawus ɗin karatu na tsawon watanni 8. Ɗaliban da yana karatu ne ƙarƙashin wata yarjejeniyar fahimtar juna ta musayar ɗalibai tsakanin ƙasashen da kuma nan Najeriya. Biyo bayan amincewa da naira 70,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata, yanzu haka shugaban masu dattawa, Sanata Godswill Akpabio, ya ce sabon albashin ya shafi ma'aikatan gwamnati na kamfani da kuma masu aikatau a cikin gidaje. Yayin da yake jawabi a zaman majalisar na jiya, Sanata Akpabio ya ce sabon albashi mafi kankanta ya hada da mutanen da aka ɗauka domin yin ayyukan cikin gida kamar direbobi da masu aikin gadi da sauransu. Bugu da ƙari, ya ba ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ɗaukacin 'yan Najeriya saboda dokar albashi mafi ƙanƙanta da aka samar a wannan lokaci, wanda a cewarsa ta kawo ƙarshen tsawon lokacin da aka ɗauka ana tattaunawa kan batun sabon albashin, ta da rage yawan shekarun da aka sake nazari kan albashi daga shekara 5 zuwa shekara 3 sakamakon yanayin tsadar rayuwa da ake ci gaba da samu. Idan ba manta ba, majalisar dokoki ta ƙasa ta yi gaggawar amincewa dokar albashin bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike masa da ƙudurin dokar ranar Talatar da ta gabata. Ta wani ɓangaren kuma, kwamitin kula da birnin tarayya Abuja na zauren majalisar wakilai ya soki matakin da mahukunta birnin suka bullo da shi na karɓar haraji daga hannun duk wanda ya ajiye motar sa wani wuri da ke cikin birnin tarayya. Shugaban kwamitin, Mukhtar Betara, ya soki matakin da sakataren kula da harkokin sufuri na birnin tarayya Abuja, Chinedum Elechi, ya bullo da shi. Ya ce mazauna Abuja da masu motoci na fuskantar cin fuska da hantara daga wajen mutanen da aka ɗauka aikin karɓar harajin. Shugaban kwamitin ya nemi jin ba'asi da ya sa aka sake bullo da wannan tsari da kuma wanda ya halatta karɓar kuɗin kenan, sannan da yadda ake shigar da kuɗin cikin aljihun hukumar birnin tarayya Abuja. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya karɓi tsohon shugaban majalisar dattawa, Sanata Anyim Pius Anyim, wanda ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC a yau Laraba. Anyim, wanda ya kasance tsohon sakataren gwamnatin tarayya zamanin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, ya fice daga cikin jam'iyyar PDP zuwa APC a mulkin Najeriya. Tinubu ya tarbe shi a fadar sa da ke Villa, Abuja, inda wakilai daga jihar Imo ƙarƙashin gwamnan jihar Hope Uzodinma da gwamnan jihar Ebonyi Francis Nwifuru suka gabatar da shi a wajen shugaban ƙasar. Ranar 13 ga watan da muke ciki ne Sanata Anyim ya sanar da sauyin shekarsa lokacin da ya jagoranci ɗimbin magoya bayansa zuwa wajen gangamin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Abakaliki, babban birnin jihar Ebonyi. Kwamishinan lafiya ta jihar Abia, Dr. Ngozi Okoronkwo, ta yi murabus daga kan kujerarta bayan da aka dakatar da ita ranar 11 ga watan Yulin nan. Sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar, Njoku Okoha, shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai yau a birnin Umuahia. Okoha ya kara da cewa Okoronkwo ta aike da wasiƙar yin murabus ɗin ga gwamna Alex Otti ranar Talata, yayin da aka kafa kwamitin da zai bincike a kan ta zarginta da zargin da ake mata. Dakarun bataliya ta shida ta rundunar sojan Najeriya shiya ta uku ta Operation Whirl Stroke sun kama mutane 10 da ake zargi da garkuwa da mutane a wasu mabantan sumame da suka kai faɗin jihar Taraba. Hakan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da mukaddashin mataimakin daraktan yaɗa labarai na bataliya ta shida na rundunar, Oni Olobonde, ya fitar. Mr. Oni ya bayyana cewa rundunar ta gwada da sumamen ne cikin kwarewa, haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro bayan 57 a duniya Da ake zargin cewar rikakken dillalin miyagun ƙwayoyi ne a can jihar Lagos. A cewar wata sanarwa da wata labarai na hukumar Femi Baba Femi fitar, ta ce an kama Temo ne bayan da aka shafe tsawon lokaci ana ƙoƙarin kama shi tare da muƙarrabansa. Hakin hukumar ya da cewar wasu daga cikin kamen ƙwayoyi da aka yi a kwanan nan sun haɗar da kilogiram 14,524 na hodar iblis da aka shigo da ita Lagos daga Ghana a cikin wasu manyan motoci biyu da kuma ta bas ɗin J5. Da yake mayar da martani kan arcewar da aka samu daga ɗaya daga cikin waɗanda ake neman ruwa a jallo, shugaban hukumar Brigadier Janar Buba Marwa ya ba jami'an hukumar da ma sauran waɗanda suke bayar da goyon bayansu ga aikin hukumar, inda ya ce za a ci gaba da yin dukkan mai yiwuwa domin ganin an kakkaɓe ayyukan miyagun ƙwayoyi kenan a Najeriya. To daga Abuja bara mu dawo Kanon Dabo, inda gwamnatin jihar Kano ta amince da ranar Juma'a 26 da Asabar 27 ga watan Yulin bana a matsayin ranakun da za a tafi hutun makarantun sakandare na kwana da naje kaka dawo na gwamnati da ma zaman kansu da ma makarantun firamare a faɗin jihar Kano. Kwamishinan ilimi na jihar Kano Umar Gwa shine ya bayyana haka yau, inda ya buƙaci iyayen ɗalibai da ke makarantun kwana da su ɗauko yaransu da safiya na Asabar. Sanar da mai magana da ma'aikatar Balabe Abdullahi Girebitar ya ce ɗaliban makarantun kwana za a buɗe makarantun su ranar Lahadi 8 ga watan Satumbar bana, yayin da ɗalibai da ke makarantun jihar ka dawo za a buɗe makarantun su ranar Litinin 9 ga watan Satumba. A cewar sanarwar kwamishinan ma'aikatar Umar Dogwa, ya buƙaci iyaye da su tabbatar da bin yadda aka tsara komawa makarantun, inda ya da cewa za a ɗauki matakin ladabtarwa da ya dace kan kowane ɗalibi da ya gaza yin biyayya ga wannan doka. Martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biya umarci hakimai da dagatai da masu unguwanni da kuma malaman addini a jihar Kano da su dasa bishiyoyi a yankunan su a wani mataki ya daƙile ƙalubalen sauyin yanayi. Sarkin ya ba da wannan umarni ta cikin wani jawabi da gabatar yayin bikin ƙaddamar da dashen bishiyoyi miliyan 3 na shekarar bana wanda a gabata a rukunin gidaje na Kwankwasiya da ke nan Kano. Ya ce tsananin zafi da aka fuskanta 'yan watannin da suka gabata sun sa yanayin zaman muhalli ya kasance na rashin jin daɗi ga al'umma, wanda hakan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen yanayi da ake fuskanta. Shi ma nasa jawabin, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanar da cewa za a dasa bishiyoyi miliyan 10 kafin ƙarewar wa'adin mulkinsa na farko, yayin da za a dasa bishiyoyi sama da miliyan 3 a bana ɗaukacin ƙana hukumin jihar Kano guda 40. To hakan na zuwa ne yayin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi masu ɗabi'ar nan ta sare bishiyoyi ba tare da neman izinin mahukunta ba nan kawai da su kuka da kansu. Yusuf ya bayyana haka ne Laraba yan kaddamar da gangamin da shan bishiyoyi da aka rukunin gidaje na Khalifa Isa Rabi da ke karamar hukumar Kumbotso nan Kano. Gwamnan ya kuka tare da muhimmancin da bishiyoyi ke da shi ga rayuwar al'umma, inda ya ce yanzu haka ana shirin samar da dashen bishiyoyi kimanin sama da miliyan 3 a bana. A nasa ɓangaren, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci mazauna kawai da su dasa bishiyoyi a gidajensu. Idan za a yi tunawa da an fara samar da shirin dashen bishiyoyin ne tun a shekara 2023. Ƙarfe 7 da mintuna 15 kenan a ƙaramar hukumar Tarauni da kuma Kumbotso nan Kano. 6 kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ko'ina a faɗin duniya tare da sauraron mu a duk isar da kuke buƙata akan adireshin mu na intanet kan arewaradio.com. Za ma ku iya kasancewa da mu yanzu yanzu a shafin mu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran da ake saurara. Tulale marabanku. A ƙetare, fara daga nahiyar Afirka, Amurka za ta kammala janye dakarunta daga jamhuriyar Nijar a farkon watan Agusta kamar da shugabancin mulkin sojin ƙasar ya buƙata, kamar da wani babban sojin ƙasar Amurka ya bayyana a yau Laraba. Da yake magana yau, General Kenneth Ekman, kwamandan ƙasar Amurka a Afirka, ya faɗa wa manema labarai a Abidjan cewa janye dakarun yana tafiya yadda aka tsara. Mr. Ekman ya bayyana cewa ficewar dakarun ƙasar yana tafiya da sauri sakamakon haɗin kai da suka samu da gandar sojin jamhuriyar Nijar. Ya ba da tabbacin cewa yana sa ran kammala ɗauke dakarun a farkon watan Agusta.
Kafin ranar 15 ga watan Satumbar da gwamnatin ƙasar ta ƙayyade masu. Rasha ta haramta shugaban kamfanin Toyota da wasu manyan 'yan kasuwa 12 shiga ƙasar bayan wata zanga-zanga da suka jagoranta birnin Tokyo na ƙasar Japan a yau. Ma'aikatar harkokin ƙasan wajen Rasha kenan ita ce ta wallafa jadawalin ranar Talatar nan, wanda kuma ya haɗa da shugabannin kamfanin na Toyota Akio Toyoda, sai Rakicen Chief Hiroshi da dai sauran wasu manyan 'yan ƙasar Japan, sai shugaban kamfanin haɗin gwiwa na ƙasar ta Japan. A wata sanarwa da mata harkokin wajen Rashin ta fitar, ta ce matakin hakan wani martani ne kan takunkumin ga ƙasar bisa alaƙar dakarun soja cike da shida a ƙasar Ukraine bayan da ƙasar Rashin ta afka mata da yaƙi. Sai dai bata bayyana wasu ɗaiɗaikun mutane ba cikin wannan sanarwa ta fitar, wanda ya haɗa da shugaban kamfanin motoci na Mitsubishi kenan da Honda da Sony da dai sauransu.